Yadda ni ma bayani, akwai jan sanyi, akwai farin sanyi, akwai baƙin sanyi, akwai sanyin raɓa, akwai sanyin fadama, akwai sanyin haƙarƙari wanda za ka ji haƙarƙarinka, ma'ana gabanka yana ciwo. Sanyi ya danganta wani irin sanyi ne kake ɗauke da shi, ko kuma wani irin sanyi ne ke damunka. So sanyi ya danganta.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan Amhar TV, Nuhu Abubakar Dambuwa. Malam Akarami Babangida, shugaban cibiyar Akarami Islamic Medicine Store da ke shirin Mabera Old Airport a jihar Sokoto, wanda ya bayani akan cutar sanyi, wato infection a turanci.
Yana da illoli daban-daban waɗanda idan ba ka san da su ba ko kuma ba ka ji alamomin su ba, ba ka iya ka fahimta. Sannan yana da kyau ga wanda ya ga abin da an matsala wadda ta shafi sanyi, yana da kyau ya ɗauki mataki cikin lokaci saboda ya samu lafiya ba tare da sanyin nan ya kai wasu munzali ba. So Malam Nuhu, kamar yadda nake ma bayani, sanyi ke sa a ji ƙaiƙayi na jiki, ko kuma sanyi yana iya fidda ma ƙuraje na gaba, ko kuma ya fidda ƙuraje na za ka ga ƙuraje kaɗan kaɗan na matse matsi suna fitowa. In mace ce za ka gane su na matse matsi, in namiji ne ma za ka gane shi, ko kuma za ka fuskanci in an yi wanka a ji alamomi na ƙaiƙayi ga jiki, ma'ana gashin nan naka ya riga ya buɗe, wa'annan ruwan sun kai inda ba a son su kai, sai ka ji ƙaiƙayi a jikin mutum. Yana da kyau ga duk wanda zai yi wanka, in mace in namiji, yana da kyau ya sa hannuwa cikin ruwa ya shafa kai nai, saboda shafa kan ma sunna ne. Kamar yadda manzo Allah ya bayani, ya ce in ka shafa kanka akwai inda gashi daman yana buɗe, so buɗewar da ya yi abin da ke sa ya rufe idan ya ji sanyi kaɗan. In ka kula, arwalla tana ƙara lafiya game yin arwalla, wannan shafar ka yana sa wa'annan ƙerariyar gashi ta cikin kai sai ta rufe, sai ya zan ruwa ba su kai nan, saboda ba a son ruwa su shiga. Saɓanin ka ɗibi ruwa ga kofi ko kuma ka ɗibi ruwa ga abin ɗiba ruwa ka zuba ga kanka, directly ba su ruhewa saboda wa'annan wurin suna buɗe. So shine matsalolin sanyi suna da yawa. Matsalolin sanyi in za a kwana muna yin su ba za a iya kai ƙarshen su ba. Sanyi na sa ka ji abu kamar 'yan ƙudahi suna biyar jikinka, ko kuma ka ji yawan ciwon kai, ko kuma ciwon wuya, ko kuma ciwon gaɓoɓi, bugewar gaɓoɓi. Duk sign ne, Malam Nuhu, na sanyi wanda idan mutum bai fahimta ba. Akwai sign ɗin da za ka ji ka ɗauke shi zazzaɓi ne ko kuma fever, akwai kuma wanda za ka ji ka gano cewa sanyi ne. Na zazzaɓi idan ya zo ma zai zo da rufewar ido, to wannan zazzaɓi ne na daban kenan. Zaka ji gaɓoɓinka kuma idon kana yawan ruhewa, kuma zaka ga huskarka ta canja nan take. Amma shi na sanyi zai baka kai mu'amalolinka, ka kai ka kawo ba tare da ka ji irin wannan ba, zai hana ka komi ba. Amma illar da yake ma kuma in ka wayoyo, Malam Nuhu, za ka ji babu daɗi ga jikinka. Abin da ya kamata ka ɗauki mataki na 500 ko 2000, Malam Nuhu, sai a ɗauki mataki na kusan 70,000 ko 50 ko 60. To kaga, Malam Nuhu, an samu matsala. So ita shi sanyi yana da illolin da yake ewa ɗan adam ya kawo na kasu gare shi. So yana da kyau ɗan adam ya ɗauki mataki akan matsala ta sanyi in ya ji irin waɗannan abubuwan da ni yi bayani ko kuma ya ji bayanin su, so ya sani cewa sanyi ne, kuma ya zo ya nemi magani domin ya samu waraka da yadda Allah. Malam Nuhu, duk inda kake son ka je ka nemi magani, wannan inda za ka samu maganin da kake so bai zama matsala ba, saboda shi magani dace ne, kuma ana sha a dace, kuma ana sha a shakaran dacewa. So babu dole sai ka zo wurin Akarami ko wurin Akarami ko ba inda ba wurin Akarami ba, ka je dai ka nemi lafiyarka. Idan kana da buƙatar ka san wurin Akarami, in ka shigo Old Airport, so ka zo Old Airport na Mabera Mujaya, ka tambaye wurin Akarami, za a yi ma misali. Idan ka tsallako titi nan opposite immigration, ka tsallako ka shigo nan Old Airport, tsohon hilin jirgi. Idan ka nemi ka san Akarami, za a yi ma bayani ko kuma a baka misalin da inda Akarami yake. Lambar waya ta ita ce 09131312155, 09131312155. Kuma akwai 08100022155, 08100022155. Wanda ya kira waɗannan lambobi yana magana da Akarami insha Allahu. Kuma duk inda kake, idan ka nemi magani ka yi bayani an ji matsalar ka, za a aika ma magani ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ba tare da ka samu ko ka ga yadda baka so ba, da yadda Allah. Malam Nuhu, sanyi ya fi raunana mata, saboda su na har yau har gobe ina ma bayani, su suna buɗe, shi kuma ba za ka haɗa namiji da su ba, saboda su mata ala kullu halin.
Sanyi illolin da ya kai, kaga Malam Nuhu, sanyi na kai wani matsayi kamar yadda ni ma bayani, akwai jan sanyi, akwai farin sanyi, akwai baƙin sanyi, akwai sanyin raba, akwai sanyin fadama, akwai sanyin haƙarƙari wanda za ka ji haƙarƙarin ka, ma'ana gabanka yana ciwo. Sanyi ya danganta wani irin sanyi ne kake ɗauke da shi, ko kuma wani irin sanyi ne ke damun ka. So sanyi ya danganta, ko ba haka ba? So idan ita mace sanyi na iya sa maka ga bolinta bai zuwa, tana son ta yi boli sai ta ɗauki mintuttuka, ko kuma an zo yin boli a ji zahi, ko kuma ana a kama jin ƙaiƙayi na gaba. So Malam Nuhu, duk matsaloli ne na sanyi waɗanda ya kamata kuma mace kar ta ɗauki sanyi da wasa, yana taɓa ƙwayaƙwanta na haihuwa. Haihuwan ma sai kaga ta ɗauke, ko kuma haihuwar ta ƙi zuwa lokacin da ake so. So wanda adda irin wayan matsaloli, Malam Nuhu, idan ta jiya, so to ta tuntuɓi cibiyar Akarami Islamic Medicine, insha Allah kamar nombobin da ta ji an faɗi can baya, so ta yi aiki da su, za ta samu waraka da yadda Allah. Malam Nuhu, haihuwa har kullum ina gaya ma akwai sanyi na azaliya wanda da shi ake haihuwar mutum, azaliya ce. Uwa da uba, akwai sanyi na azaliya, akwai kuma wanda ba na azaliya ba. Sanyi ya kasu mataki mataki ne. Akwai sanyin da idan mata da miji, har yau kullum ina gama, idan mace za ta sha maganin sanyi to ta tabbata ta cilasta mijinta ya sha maganin sanyi. Saboda mata ɗaya ba ta shan sanyi ba ta shan maganin sanyi ba tare da mijinta ya sha ba. Ko ta sha maganin sanyi ta yi treating ɗinai, so miji na iya sa mata, kuma tana iya sa miji. Sanyi abu ne wanda aka kamar bindo, na sha gaya ma, halibi ya kai. So ya kamata idan za ki sha maganin sanyi ki tabbatar da ke sha, mijinki ya sha, yaranki su ma su sha. Maganin sanyi ana iya ɗaukar sanyi yauce, ko kuma yaucen da zan public toilet kowa na shiga, ana iya picking ɗin sanyi can. Ke baki da shi, amma zuwa toilet ɗin wani so guda yana kawo sanyi, ko kuma wanda a ɗauke da sanyi ɗin yana kawo matsalar sanyi. So sanyi kamar yadda nake ma bayani mataki mataki ne, ya kasu kashi kashi. Wani irin sanyi gare ka, ja ne, fari ne, baki ne, rarraba na fadama ne, wani iri ne, ya danganta. Amma ga bayanin ka in ka zo za a fahimce wani irin sanyi ne kake da shi, kuma wani irin magani ya kamata a baka shawara ko kuma aza ka gare shi. Matsalar mu idan ka zo wadda bamu da ita, za mu baka shawara ka tai asibiti a diba ka. Ba za mu baka, ba za mu ce ma komi muna da ba. Akwai abin da in ka zo bamu da shi, amma muna baka shawara ka je ka nemi magani. Saboda mi? Saboda duk ciwon da ka sani yana da magani, Malam Nuhu. Akwai Izal, akwai abubuwa da yawa, da yawan wanke bayi, da yawan wanke bayan gida, a wanke, a tsabbace, tsafta. Daman babu abin da ake so illa tsafta, kamar da ta zo annazabatu min al-iman. So ita tsafta ta shahe komi. Bayan da ake wankewa ya zama neat, ko da omonka, ko da tokakka, ko da ruwan banza ma in baka isa omo, ka tsabbace wurinka, ka tsabbace bayan gidanka, ka tsabbace kanka. In an yi boli a zuba bolin nan ya wuce, a yi flushing ɗi ne. So shine babu abin da fi tsafta. Duk wanda zai kula da tsafta ya kiyaye kai ne, so ya riga ya wuce wannan wuri insha Allah. Malam Nuhu, wanda ke son ya haɗa hulɗa da ni kamar yadda jina kira lambobi na, yana iya kiran lambar waya, mu ji abin da yake so, mu ji abin da muke iya bashi. Wanda kuma ya kamata a bashi shawara ya je nema wuri kaza, kuma za a bashi shawara, Malam Nuhu. Wannan ba wata matsala ta ba insha Allah. Malam Nuhu, duk inda kake in kana da buƙatar maganin mu za mu aika ma shi. In kana da buƙata abin da shafi matsalar ka, ka kira mu ta lambobin da ka ji. Wannan lamba din wadda a 09103131131, lamba ta ce ta WhatsApp. So in kana da magana kana iya ka zo ka neme ni, ko kuma ka yi magana da ni ko ta WhatsApp ne, insha Allah za a kai ma sako kuma za a tura ma shi ba tare da bata lokaci ba. Hanyoyi guda biyu zuwa uku a ɗauki matakin tsafta shine farko. Ki tsabbace kanki, ki tsabbace jikinki, ki tsabbace ɗiyanki, ki tsabbace bayan gidanki. Ko a tsabbace in kai ɗaya ne kuma ka ɗauki wanga mataki. Insha Allah ka kawar da waɗannan matsaloli, ka samu shamaki da su. Idan akwai hali a so ɗan Izal ma a wanke wuri, a sa omo a gyara, ki gyara kanki, ka fahimta? So ina ganin babu abin da wannan da ka ji na faɗi, tsafta tana kange komi kuma tana dakatar da komi. Sannan abu na biyu, idan kika cimma bayan gida to ki san irin sakin jikin da zaki da bayan gidan da kika cimma, ko kuma ka san irin sakin jikin da zaka yi. Kar a zauna ka zauna, kar a hau babu flushing kai ma ka zo ka hau. Kar ka damu, ka tsabbaci kanka dai shine kawai. Sannan ki san ina da ina da wa da wa da wa da wa nika hulɗa da su, kuma ya suke, ya tsafta su take. Shine waɗannan abubuwan da za a kula da su, za a samu kariya da yadda Allah insha Allah.
Shirin Ina Muka Dosa kenan daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Damboa na jagoranci shirin a madadin dukkanin ma'aikatan tashar Amhar TV. Nake cewa ku ci gaba da bibiyar dukkanin mu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.